Barka da warhaka, barka da wannan lokaci, kuma assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu yi magana tsakanin mu da wani bawan Allah, malamin Izala Jos, wanda ya kiran shi Sheikh Zaid Sa'ad wato Suleiman. Malami ne kamar da na gaya Izala Jos kan batun iyaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ce jiya da shekaran jiya an yi maganganu wurare da dama game da wani karatun da bawan Allah da ya kiran shi Sheikh Asadu Sunna ya yi, inda ya ce ba wani hujja ɗaya inda aka ambace sunayen iyaye manzan Allah aka ce su suna wuta. Wai manzan Allah bai faɗa aka ba, ko wuri ɗaya babu, ba wani hadisi. To kan wannan magana, kamar shi Malam Asadu Sunna ba shi tare da wannan fahimtar. Da wasu kuma suka sha mamaki, suka ce ai suna zata kaman wato position ya Izala ne baki dai suke support. To gaskiya wasu kuma suka ce no, wai cikin Izala kowa na da ra'ayin shi. To Sheikh Zaid, wato shugaban malamai na Alimosho, wato na Lagos kenan, na Izala Jos, zai join mu yanzu na zamu mishi sallama na musulunci na ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sheikh Zaid, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Muna lafiya, alhamdulillah, ba da ya ayyukanku?
Mu kuma muna nan lafiya lau, kuma godiya muke da ka zo ka join mu on Qibla FM mu engage kan wannan very important topic. Wato gabanin mu ci gaba kuma, Sheikh Zaid, wato bincike ya nuna kai ne shugaban malamai na Alimosho, wato local government, kuma cikin Izala Jos. Isa wannan fahimta da za ka ba mu, wasu za su doke shi kaman shine view na Izala Jos, wasu kuma za su ce kila view kai kanka kenan. Wanne ne? General fahimta ne ko dai naka ne kai kanka? Ya kamata ka highlight. Sa'annan ƙarfe 4, an buga ƙarfe 4:30, za mu zo mu yi cikakken tattaunawa da kai. Amma yanzu wannan lokaci ina so ka muna bayani na kusan minti 6, ya so yau ƙarfe 4:30 na yamma mun dawo mu zo mu yi magana da kai, cikakken bayani. Bismillah, Sheikh.
So alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan matsala ta sanin ina iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam suke, suna wuta ko suna aljanna, matsala ce wanda ba dama wani ya zo ya faɗi fahimtar sai ce ni ina ganin suna wuta ko suna aljanna, ko kuma ya zamanto ra'ayi ne na wata ƙungiya ko wani ɓangare. Dole zai zamanto magana ce ta addini, kuma addini ana yin sa ne a karance, ba da kayi ake yin sa ba. To dai za a yi magana ta sanin makomar iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, to dole a koma zuwa ga littattafai na addinin musulunci a ga me suka ce. A nan ne za a iya fahimtar ina ne makomarsu. Sannan kuma ana iya dubawa a ga meye fa'idan sanin makomansu yake ga al'umma. Shin yana da fa'ida ga addininsu a yau? Wanda in mutum ya san makoman iyayen manzo zai ƙare shi da wani abu na lada a addininsa, ko kuma rashin sanin zai rage shi a wurin bautan Allah? To wannan zai biyo baya ne an tattauna akan sanin ina makomar iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam suke. Na farko dai, kamar yadda ka ce wannan view ɗina ne ko kuma view ne na Izala Jos. To wannan bayanin da zan yi kusan shine julli mafi rinjayen abin da na sani wanda Malamai na Izalan Jos suke tafiya a kai. Ba kuma dan suna tafiya a kai ne zan yi muwafaka da su ba, sai dan abin da na yi bincike, gwargwadon abin da na iya leƙawa na gani cikin maganganu da fassarori da malamai suka yi game da wannan matsalar. Malamai wasu sun tafi akan cewa iyayen ma'aiki alaihi salatu wasalam suna wuta, wasu kuma sun ce a'a, su mutanen fatra ne, ma'ana waɗanda suka rayu a zangon da yake wahayi ya yanke, Annabi Isa alaihi salam ya wuce kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka su sanin hukuncinsu yana wurin Allah, cewa suna makoma ne, Allah shi ya san wannan. To wannan idan muka zo tattaunawa za a fito da bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala. Amma a yanzu a dunkule ko a taƙaice game da makoman iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, ban ga wani fayyacaccen bayani ba ko wani fayyacaccen hadisi wanda baya ɗaukan tawili wanda ya ce ga inda makoman ma'aiki alaihi salatu wassalam suke. Ban ga wani hadisi ƙarara ba wanda ya ambata sunan iyayen ma'aiki ya ce suna wuta. Game da faɗin hadisin Muslim kuma da ya ce inna abi wa abaka finnar, to shi kansa lafazin inna abi wa abaka ɗin, idan mun zo tattaunawa an jima insha Allah za a ji menene wasu malamai suka fassara me ake nufi da abi wa abaka, domin ya tafi a cikin ɗabi'a ko al'adan Larabawa suna amfani da lafazin abi ga wanda yake ma ba baban mutum ba ne, kamar yadda kuma suna amfani da lafazin ammu ga wanda yake baya da ma alaƙa da mutum ta ɓangaren zumunta, balle a ce wan mahaifinsa ne ko ƙanin mahaifinsa ne, amma suna amfani da lafazin ammu su ambace shi da shi, ma'ana baffa kenan. To in an zo nan gurin za ka fahimci cewa ita kanta hadisin da ta ambata cewa, ko hadisin da ya ambata cewa inna abi wa abaka finnar din, bai sarraha ƙarara cewa a'a, Abdullahi ne mahaifin ma'aiki alaihi salatu wasallam da mahaifiyarsa suke wuta din ba. Saboda haka wannan hadisin bayan shi ban san wani ba kuma da ya nuna ƙarara cewa ko ya ambaci lafazin abi ma, lafazin abi din ban ga wani hadisin da ya ambace shi bayan wannan na cikin Muslim din. To akan wannan hadisi guda kuma ba za a zo a yanke hukunci katsan a ce ana nufin mahaifin ma'aiki ne da mahaifiyarsa suke wuta ba. Domin akwai ayoyi waɗanda suke qat'iyyu dilala ne, abinda suke nuni ƙarara ne ya tabbatar da cewa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam sun rayu a wani zango kafin aiko ma'aiki, kamar yadda wasu sun rayu wanda ba su ba ma sun yi wa fati a wannan lokacin, sun rasu, sun koma zuwa ga Allah. Ba su kaɗai ba ne, su ana kiransu ashabul fatra, wato wanda suka rayu a lokacin yankewan wahayi. To waɗancan
Na'am, waɗancan. Eh, wai waɗancan shi samu break network. Waɗancan, bismillah.
Na'am, waɗancan sanin hukuncinsu yana wurin Allah, cewa suna wuta ko suna aljanna. Ya rage yanda Allah zai zo ya gwada su, ya jarabce su, ya ga wanda zai haye gobe alkiyama. Wanda ya shiga cikin masu biyayya sai ya tsira, wanda kuma ya shiga cikin marasa da'a sai ya wuta. Dama kenan ko da ya rayu aka aiko manzon ba zai yi imani ba. To tunda an gwada shi an ga cewa ya yi rashin da'a, to ya nuna cewa da Allah ya tsawaita rayuwarsa har bayyana ma'aiki ba zai bi shi ba. To saboda haka sai Ubangiji ya yanke wa kowa hukuncin da ya dace da shi. Game da mahaifan ma'aiki kuma, ga kyautata zato da kuma kyautata alaƙa tsakanin ma'aiki da iyayensa, to sai mu musu fassara mai kyau da cewa suna cikin mutanen ƙwarai waɗanda inda Allah ya tsawaita rayuwarsu suna cikin na farko waɗanda za su yi imani da shi annabi wanda wato ɗansu kenan. To wannan su ne kusan abin da zan iya cewa zan taƙaita bayani a kansu, wanda in mun zo kuma sai a buɗo bayanan In aka tattauna su, sai kaga wato wannan matsayin nawa, kaga yadda za ta fito a tsakankanin maganganun da malamai suka yi akan wannan matsala din, insha Allah.
Awesome, mun gode maka, Sheikh wato Zaid Sa'ad Suleiman. Nan zuwa awa 1 da minti 30 mun dawo live Kibla FM, mu zo mu yi cikakken tattaunawa da kai. Shi sa 4:30 kenan agogo na Nigeria. Ra Ghana kuma zai kama 3:30 PM. An ta wani lokaci, Sheikh, mana ce maka salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.